Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta Adams Technology. Ok, a yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku yadda mutum zai san komai dangane da wayarsa. Ok, bi ma'ana in na ce komai, ina nufin ka san wayanka komai nata, ka gano ya take, ya abubuwan cikinta suke, nawa screen ɗinka nawa ne, waye size, komai na wayarka za ka sani. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce. Ok, da farko za ka shiga, za mu yi amfani da wani application ne. Za ka shiga cikin Play Store naka, sai ka nemo Deba. Bari mu shiga. Ok, wannan ita ce Play Store namu. Sai mu yi searching device info, just info. I mean, I think I fit be device info. Kamar yadda na yi searching device info, za ka yi searching. To so za ka ga applications da yawa. To ga wanda za mu ɗauko, wannan device info biyu, za gan shi, shine wannan a sama. To so ga shi, I think yana son updating ma, so bari mu yi update ɗin. Ok, mun yi updating. Ku kuma tunda abun ku sabo ne, kawai upgrade wannan installing za ku yi. To so bari mu jira ya install ɗin update ɗin da muka yi, sai mu shiga. Ok, kamar yadda kuke gani ya gama. To so kawai za ka zo ka danna open a kan shi, sai ka ɗan jira shi ya buɗe. Bari mu kashe datan nan. To so yana buɗewa zai nuna kamar haka. To ga kamar yadda kuke gani, ga inda aka rubuta "Start now", sai ka taɓa shi. Zai ɗan tsaya haka ya ɗan yi wasu searching, ba su wuce na wasu seconds ba. Sai mu ɗan jira shi ya ɗan gama wannan searching ɗin. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama searching, ko kuma in ce gashi dai application ta buɗe. To gashi nan za ga bayanan wayanka komai a ciki. Kamar da kuke gani, wayata Tecno Pop 2 Power, ga Oreo Android version 8.1. So RAM ɗinta 1 gig RAM, usable now. I think RAM ɗina na under 66 to 65 yana working. So ga kan waya, ga caji, ya ce discharging, bi ma'ana ba caji yanzu a jikinta. To ga applications ɗin da suke kan wayata 201 and so on. To sai ka janyo haka ka dawo gurin device, za ga sunan wayanka. Wayata ga ta Tecno Pop 2 Power, and model name ɗinta Tecno BYP, manufacturer Tecno Mobile Limited, device brand hardware MT6580, brand so on. Ga su nan Google Service Prime ID, Google waye, su IMEI, su waye. To yanzu kamar yadda kuke gani, device type ya ce "Click to grant permit". To so yanzu bari mu danna click to grant permit. Kana danna shi zai nuna maka guri kamar haka, sai ka taɓa allow. Kana taɓa allow, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ciro mana wayata GSM da IMEI number ta da komai. So bari mu ɗan hiding ɗin IMEI number. Gashi nan GSM da komai ya fito. To in ka ƙara ja ka dawo under system, version name Oreo, API level into 27, build number, build time, build waye, security part level, base language, time zone, Root, ba root akan ta, uptime, Java runtime, Java BN, Java BN stack and so on. So many things da yake wayarka da baka ganin shi a saiti. In ka je duba version ɗin wayarka, ba za ka ga wayannan ba. To shi wannan application ɗin zai baka dama ka ga processor ka nawa ne. Kun ga hardware waya na MT65 ATM, processor ta Core 4, CPU frequency and 6, ga su nan 65, waye mutu waye dawo. So za ka ga komai na cikin wayarka. Sannan nan location. To location zai baka location ɗin da inda wayarka take. To so let's say grant to give me location. To ka gani, wayata bata da permission ɗin da za a bata location inda take. Amma so in wayarka ta kai version 9 to 10, za ka iya samun wannan permission ɗin ka ga location ɗin da wayarka take. Satellite map kenan. Ga under WiFi, za ga WiFi status, waye mutu waye dawo, komai normal. Ga sim ɗina MTN, ba number akan shi. To so ga ɗayan sim ɗin, name MTN, sai na sa number wayan, number, country ID NG, it means Nigeria, and so on. Under storage, when you back to storage, za ka ga system storage, internal storage, internal storage and external storage. To wanda da kuke gani system storage, when you say system storage, ina nufin cewa kamar irin yanzu ko da ka yi restore a waya ne, so za ka ga space ɗinta bai koma can baya lo ƙarshe ba. Za ka dai ka kamar cikinta da abu ko cikinta ba komai. To so shine wancan system storage na can sama mai S system storage S EXT4 ɗin nan and so on. Ga su nan, ya memory na 32 gig, kan waya na 12 gig. Zan iya analysis na ga komai a ciki, so amma ba shi ya kawo ba. To so ga under battery, battery 4000, quality shi good, level wato percentage ɗin shi a yanzu kenan 58, status bi ma'ana yana caji ko ba caji, discharging ba jikin caji kenan, power source, battery technology wato kamfanin suka battery shine Leon ko Leon ne, I mean temperature 36, temperature, voltage, gasu nan. Display, when we back to display, za ku ga name, screen, tsayin screen ɗina da faɗinta da portrait take ko kuma waye da duk zaka zo kalle shi. Duk dai abin da ka san baka ganin shi a saiti, zaka samu shi a nan. To yanzu ga kyamara, mun zo under camera, kyamaran gaba da kyamaran baya. To back camera, that mean is kyamaran baya yana da 4.9 MP, na gaba kuma yana da H.0 MP. It means kyamaran gaba ya fi na baya kyau. Nan ma za ka zo ka gane kyamarar ka wace kala ce. Kyamarar wayan ka ta fi na wani kaza, ko kuma kyamarar wayan ka ita ma tana da haske, kawai dai wani abu ne ya toshe ta ko kuma wani sauran. Ga under apps, za ka zo gun apps. Yanzu a ce a shi under apps ɗin nan ka application ɗin wayan ka duka. To let's say wannan application, okay, let's say wannan application YouTube Studio, ina so ne saving ɗin icon ɗin shi. Ina so in samu icon ɗin shi saboda zan yi wani abu da shi. To so kawai ga inda aka sa save icon, kana dannawa zai kawo ka a ina, a wani guri kake so ka yi saving ɗin. Let's say kawai akan memory na, sai in danna. To yanzu ina komawa kan memory zan same shi, kuma in na ƙara taɓa kan shi zan iya exporting ɗin APK shi, ma'ana application ɗin shi, in samu application ɗin shi. To shi ma successful. To ga wannan biyu, Android manifest, waye manifest waye mutu, yadda aka haɗa application ɗin da komai dukka za ka samu bayanan shi in za ka iya cikin kai hakan ɗin application you can do. So under test, let's say I want to test my torchlight. So kamar yadda kuke gani, toci na ya kawo. To sai da yake shi toci ba ga ya kawo ba, so da recording da ke. To loudspeaker, kamar yadda kuka ji, speaker da kawai iya gwada. So iya proximity vibration, let kunna vibration, za ku ji wayan ta fara vibrate da kanta.
Wi-Fi zai kunnu, Bluetooth zai kunnu, fingerprint zai nuno. In taɓa, kun ga ya search. Volume ma in nayi haka sai in ƙara, yayi. Nayi haka na rage, yayi. To shine amfanin application ɗin nan, display. Yanzu let's say kun ga wayata ta dawo. To a gaskiya wannan application ɗin da zai taimake ka in ma ka zo siyan waya ka tura shi, za ka gano wayarka, wayar da za ka siya. So ta taɓa wannan ne, za ka iya multitouching ne. Yanzu kun ga wayata ana multitouch, ina taɓa biyu, kun ga yatsu biyu ne suke wannan abu, ina taɓawa sau biyu. So wani sa'in ma kun kula har sau uku yana nunawa, kawai dai da yake ba su yadda ayyukan ba ne, amma har sau uku yana yi. Kun ga yanzu one count, two count, two count, za ka iya. So ya ka yi back, ka dawo under touch test. A nan za ka gano wane guri ne baya taɓuwa a wayan da za ka siya. Za ka zo nan ka koma ko ina ka gama taɓawan, ka gano ko ina in yana taɓuwa sai ka siya. Ga screen white balance, let's say su ma ga wa'innan, za ka ga guri abubuwan wayanka da screen ɗinka. To ga screen color test. Yanzu wannan zai ma, yanzu misali za ka siya wata wayan, ka ga screen ɗinta cikin shi, I mean cikin screen ɗin. Yanzu kamar yadda na komar da ita fara tas, kun ga cikin screen ɗina ba matsala ko ɗaya, normal take. Za ku ga ba wani, amma wata wayan za ka ga haske ya fito, wani ko ruwa ya ɗan taɓa shiga wayan, ko wani baƙi a jiki, yanda in kana dai a fuskan wayan ba ka gane ba. To so wannan application ɗin zai baka dama, in ma farin abun ne, kun ga an mai da shi baƙi, zai taɓu. In ka ƙara taɓawa face zai ma ja, in ka canza ya ma kore, ya ma ya blue, ya ma fari, ya ma baƙi, sai ya fito da kai. Ga saturation test zai baka dama. Yanzu kaga na mai da shi baƙi, wannan ɗin shi, kun ga yanda yake, shine saturation test. Ok, wannan shine abin da muka kawo muku a cikin wannan bidiyon, duk da ba masu tsaitsayi amma ta ɗan yi tsayi. So sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba, za mu ƙara kawo muku application ɗin da zai burge ku. Muna so kuna ba mu haɗin kai, kuna ganin bidiyon mu, kuna mana liking. Ta haka ne za mu na duba apps ɗin da ya kamata mu kawo muku masu amfani, mu kawo muku.